Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sai kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. A wannan lokaci muna tare da babban malamin namu a Sheikh Malam Ali Abba, wanda muke ka saba kasancewa a kowane lokaci. Akarbakallahu, barka da haka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma masu sauraro, a wannan makon za mu shiga sabon maudu'i ne kamar yadda muka faɗa a wancan makon da ya gabata cewa mun karkare magana akan jin daɗin ma'aurata. Cikin yardar Allah, a wannan makon malam zai fara mana bayani akan tarbiyyar 'ya'ya na gari kenan. To, yaya ya kamata tarbiyyar 'ya'ya su kasance ga su iyaye da kuma sauran al'umma ma daga baki ɗaya? Insha Allah, cikin yardar Allah, idan ana tare da mu a cikin wannan shiri, za a ji yadda malam zai mana bayani daki daki da kuma yadda za mu gyara su wa'annan 'ya'ya namu masu albarka. Akarbakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. Sallama a gare mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allah mun gode ma. Gashi mun sake samun kanmu a cikin sabon mako. Kuma a wannan gidan rediyo mai albarka wanda Kano, Kaduna da ana jiyo mu ko?
Ƙwarai kuwa, kallo.
To, da sauran gidajen rediyon muna fatan da Allah ya ƙara musu ɗaukaka da albarka.
Amin ya Allah, amin ya Allah, karbakallahu.
Mun alkawarta cewa insha Allahu ta'ala dama idan muka dawo, to aure dai ya ɗauru sosai.
Sosai kuwa, an ɗaura shi.
Muna ganin ko mun samu tarken da muka yi mar da baibayin da insha Allah ya shiga ta yanda zai tsayu da kafafunsa, musamman waɗanda suka bibiye mu. To, muna da yakinin Allah ya so ya yarda, shi mutumin da ya ilmantu ya samu tunatarwa, to ba zai zamanto ɗaya da wanda shi bai ma san komai ba, ko kuma bai je inda za a gaya mar ba, bai kuma saurara ba.
Subhanallah.
Na yi imanin waɗanda suka bi shirinmu to za su iya zama malamai a kanmu, Malam Musa.
Allah yadda aka raba kallon.
Saboda shi dai al'amarin auren nan mun yi bayani muhimmancinsa da yanda ya zama wato bautar Allah subhanahu wa ta'ala, dama wannan ne ya kawo kasancewarsa mai muhimmanci. To, duk wani abu gwargwado dai wanda dai Allah ya kaddare mu da faɗarsa mun faɗe shi domin ya zama na cewar an ci gaba da samun fahimtar juna da kuma kwanciyar hankali. To, shi yasa sai muka ce to bari kuma mu tsallaka. Ai idan aka yi auren, abin da yake biyo baya da addu'ar da masu ɗaurin aure suke ta yi, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Abin da ake faɗa kenan.
Allah ya kawo zurriya ba.
Haka ake yi addu'a.
Wai ya kawo ‘ya'ya na gari, ‘ya'ya na ƙwarai. Su ne wannan tayyiba ɗin. To, sai ya zamana ta wannan ɓangaren ma to akan ɗan samu matsaloli. Yanzu kin zo daga ke sai mai gidanki. Lokacin da ya ɗauko ki daga gidanku, to ba da ɗaya ɗauko ki ba. Tunda dai kaga in dai ba ko ba zaura ba, zaura ma ba kowace ce ta haihu ba, kuma ba kowace ce take tahowa da ɗa ba. Wata kaga za ta bar shi wajen mahaifinta, wata kuma za ma ta kai shi wajen dangin mahaifinsa mai yiwuwa, duk da dai yanzu wannan yakan yi wahala. Kowace da an sake da ce ni wallahi ba zan bayar ba. Kuma ta zo ta yi ta koke-koken nauyi, wahala. Wallahi ga yara, ga marayun Allah, ce ina uban zai ce yana can, ai bai damu da su. To ai ba marayun ne, ce a su ma marayun ne ai. Ai maraya ba sai wanda ubansa ya mutu ba.
Gaskiya.
Hakurin fa yanzu ake ta juye wannan zancen. Bayan ba haka Allah ya tsara ba. Ai ƙwarai kuwa, wanda ubansa ya mutu to shine maraya. Ya ce wani marayan ma ai wanda ba wannan wani a gidansu ai maraya ma ya fi shiga ta. To ko da fi shiga ta, shi aka kira maraya tunda shine mahaifinsa ya rasu. Shi kuma wannan mai rangwamen gata kenan. Yawwa, mai rangwamen gata saboda wahalhalun rayuwa. Amma an kace ka ba su zaɓi, shi wannan ya yadda babansa ya dawo, Su yi rashin shi kuma wannan babansa ya mutu. Ai kaga ba zai bari ba.
Zai bari ba.
Yawwa.
Zai bari.
To alal hakika tunda dai fata ake da shi na a samu zuriya ta kirki, a zo a samu 'ya'yan da za a alfahari da su.
Haka.
To wajiban abin da yake kanku ne ashe ku haska wato fitilun da Allah ya baku shine na waɗannan idanu namu.
Haka.
Wannan nufin da idanu na basira, ya zama na kuma zuciya buɗaɗɗiyar zuciya.
Allahu akbar.
Ku sani ku da kuka yi aure, kai ma da yanzu baka da shi amma yanzu kake fatan ka samu.
Eh, akramakallah.
To kasancewar ka yi ɗamara na wani gagarumin aiki, na wata ibada da take gabanka.
To. Allahu akbar. Haka, akramakallah.
Mutane suna rena samun 'ya'ya, suna rena samun albarkan nan, suna wofantar da wannan yabanyar da Allah yake ba su.
Haka. Allahu akbar.
To ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Nan ma wani abun ne jan aiki.
Eh.
Kuma ba wai wannan yana nufin cewar mutane ba san tarbiyya ba ko ba sa tarbiyya. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, sannan muna jinjina ga iyayenmu da malumanmu da mu kanmu suka tarbiyyance mu.
Alhamdulillah.
Mun san irin yadda suka sha wahala da yadda mu kanmu muke ganin wata takura, wani tsanantawa, wani rashin walwala.
Kai kuwa.
To amma kuma yanzu da ka tuno Alam Musa, sai dai ka ji wani irin daɗi a ranka.
Ƙwarai kuwa,
Da an barka da yanzu shikenan kana can kana farauta.
Sosai kuwa.
Allah wallahi Malam Musa.
Ƙwarai kuwa,
Ka gani? Ka gani? To yanzu ni kuma da an banne.
Shi ke da akar
Da yanzu can ni ma ina kai zo mu buɗa wallahi. To ai kaga ta ɓaci.
Ta ɓaci fa.
To kaga duk wanda ka je na mu buɗa mu buɗa.
Eh, ai Allah kiyaye.
ka san ba tarbiyya. Eh? Ka je yana cewa ɗebo mana karnakan nan.
Allah kiyaye.
Ko to gara ma wanda shi farautar zai tafi.
Ta gaske.
Yawwa, ta gaskiya. Tunda ai kaga wannan ba laifi bane.
To.
Zai shiga daji ne neman naman dawa.
Haka.
Ba wanda suke shiga unguwanni suna kwashe mana maguna ba. Allah wallahi, wai sai ce wai ya tafi farauta.
Eh.
Ya tafi farauta ko ka tafi sata.
Shi ne a karɓa kallon. A cikin unguwa ke farauta?
Malam Musa, wata kyanwa ta malam da ta shiga raina.
Eh, a karɓa kallon.
Shekarun da yawa.
Haka.
Malam, da na to an ta jiddirin mashin ɗina lokacin nan. Kan ka ce mai wani wallahi ta fito magen.
Allahu akbar, Allah.
Ta fahimci kukan mashin ɗin. Amma an gaya maka wata rana na fita kenan, ashe da ta fito kan ta koma an rufe ƙofa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To sai ku mutanen kan gaya maka.
Suka yi ka ci da ita.
Ai suna zuwa da aka sako karen nan ta yo gida a guje.
Ta cire ƙofa a rufe.
Ta tarar da ƙofa a rufe. Ai daga nan shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na zo aka ce da ni ai an ga kamar su wane sun yi wannan yaran wane. Ai ku na busawu.
Ta ba.
Allah malam, da naje Malam Musa tuni an babbake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka zo aka dinga musu, aka ce ba ta bace wannan. Su wane ne ya ba su ita wannan kaza da kaza da kaza.
Inna lillahi.
To an riga an babbake.
An babbake, babu yadda za a yi.
To na ce kun babbake amma fa wata balbal ne ma fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya.
Da saboda Allah.
Sai ku zo cikin unguwa ku sake. Da.
Dabbobi ne waɗannan waɗanda suke kaiwa da komowa a cikin al'umma.
Haka.
Suna shiga rai matuƙa ƙwarai da gaske.
Sai ku a karɓa kallon.
Kwanaki na ji wata yarinya da take dan kiwon magen. In ta mutu, na ji ta yi kukanta, ta sha kuka sosai sharkaf.
Eh. Ita ba.
Ta ce ta shiga ranta ne, ta rasa yadda za ta yi.
Haka.
To haka abin yake.
Ƙwarai ku a karɓa kallon.
To don haka dai a samu cikakkiyar tarbiyya din.
To.
Ku iyaye ku sani nauyi yana kanku.
Gaskiya.
Nauyi yana kanku, aiki ne ya same ku.
Haka.
To kuma kamar yadda na faɗa ɗin, ba wannan yana nufin cewar wai ba ku san tarbiyya ba ko ba ku iya ba ko ba ku samu ba, illa iyaka ta babin tunatarwa da kuma yadda al'amuran tarbiyyar ya daɗa sakwarkwacewa.
Haka.
Darasin tarbiyya mun yi shi a baya da yawa Malam Musa.
An yi sa da yawa a karɓa kallon.
Yawwa, kaga kafin a ce a zo maganar ma auratayyan nan, shi ma an nan na gashi.
Haka.
To kuma muka tsallaka muka shiga auren saboda mun ga auren shi ma ya samu, an samu guduma ana ta dukan kansa.
Ƙwarai ko a karɓa.
So ake shi ma sai an kai shi ƙasa. So ake sai an lalata shi, so ake sai an ɓata aure.
Sosai kuwa. Haka.
Kawai abin da ake so a ga 'yan mata sun shigo gari, sun fantsamo gari, suna ta yin ƙungiyoyi na zawarawa, na 'yan matan, na wane ne.
Iri-iri a
To ka gani, to ba shi da amfani.
Babu.
Saboda kaga alherin da Hizban nan Allah ya taimaka shi mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya zo yayi, wallahi ba ƙaramin alheri ba ne, Malam Musa, da aka aurar da waɗannan 'yan matan da zaura wannan.
Haka. Allahu akbar.
Saboda hanya ce gagaruma ta toshe hanyoyi na barna.
Allahu akbar.
Kuma Allah yana son irin wannan.
Gaskiya ne.
Saboda me? A hana barna, a hana barna. Wannan shine amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar da In Allah an aka ce umarni, karɓi, in aka ce bari, ka bari.
Haka.
To kaga yanzu an hana duk wata alaka, yarinya ta riga ta kai manzalin da ya kamata a ce tana gidan miji, to bata je gidan miji ba, kuma da yawan sai aka dinga samu ba kayan ɗakin, ba yanda za a yi auren.
Masha Allah.
Ga mazan sun zo, wani fa sai ka tarar da malam ya daga auren nan sau uku, sau huɗu, saboda ya rasa yadda to abin da zai ci yake nema, Malam Musa. To sai aka zo sai aka ce mutum 1,800 an musu wannan gatan. Ai mu aka yi wa, Malam Musa, ai mu aka taimaka. Saboda mai kaga duk wata badala yanzu an tsinke ta.
An tsinke ta.
Mace tana da miji, shi namijin yana da matarsa.
Shi
To kaga idan ya kame, yaushe zai je barnar da zai janyo mana wata masifar kuma?
Ba zai ba a karɓa
Alhali kuna ba ai ba, in suka je suka aikata wani abu, saboda haka shikenan sai ga jarraba su suka jangwalo mana.
Sosai kuwa.
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron fitinan nan wanda idan ta tashi dama ba wai tana shafar waɗanda kaɗai suka jangwalo ta ba ne daga cikin ku ba, a'a, ba wai su kaɗai take keɓanta da su ba. Ta sai ga sun jangwalo, ta taɓa ni, ta taɓa ka, ta taɓa kowa ma.
Ƙwarai kuwa, karɓa
To ana gudun irin wannan. To shi yasa in ka ga yanda za ka yi, ba wai gwamnati kaɗai ba, kana da arzikin ka, kai ma wancan yana da ɗan kuɗinsa, wannan yana da, to ka ga yanda za ka tallafa a samu a tsare barna.
Haka.
To wallahi kai Ko da a cikin unguwa da wannan zantuttukan banzan da zaka ga an zo an haɗu, wannan namiji fitinanne wanda yake zuwa yana shan gaban mata da sauransu, je ka same shi, kai da shi ko ramar ka shedi, ga ya masa ayar Allah, ga ya masa hadisan Annabi, saboda kannan ku ne ko ƴaƴan ku ne.
Kinan kuwa karɓa.
To gaba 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 idan ya tsallake na waɗannan da yake waɗin kuka zuba mar ido, to kuma fa zai koma kan nakon, ko kuma nakon su ma suna gani, su ma sun san ba hana ake ba, to sai su yi sha'awa, kun ba su tarbiya, to kuma a waje an rusa musu tarbiyarsu.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
To kaga lamari ya lalace.
Ya lalace kuwa.
Yawwa, to shi yasa muke son ayi kama kama a gyara.
Haka.
Wanda akwai tarbiyyar amma ta sanyi, to yanzu wannan darasin ya busa mata rai, ta motsa, ta taso.
Gaskiya ne. Gaskiya. Ta dawo ne da
Wanda ku shi gaba ɗaya ma ya fatali da ita, to yanzu muna gaya mar gaskiya.
Shi ne fa karɓa.
Lallai akwai aiki a gabansa.
Sosai.
Don haka da wanda shi yanzu zai samu 'ya'yan, da wanda tuni ya riga ya samu amma ya sakaci.
Haka.
Yanzu kaga yadda bayro Allah nan misali a cikin shirinmu na Juma'a ta babbar rana da ta kira, kaga ai ta yi maganar.
Gaskiya ne.
Yanzu yara sai a hankali.
Sai fa a hankali a karɓa kallon.
Yaro saboda ya taso ya ɗan yi tsawon kafa kuma ya samu hanyar samun kuɗi, to yanzu ya koma shine uban, uban ya koma shine ɗan.
Allah kiyaye.
Dan haka shi yake bada umarni, shi zai ce ai, shi zai ce a bari. Saboda kuma su tsoron iyayen kada ya hana su dan abin hannunsa.
Allahu akbar.
Ka ji shiriri ta, Malam Musa.
Shiri ta gaske ko aka
To in ya tarbiyyantu, shi ma ya san kayansa nasu ne, ya san ko bai isa ya ce ba zai ba su ba, kuma bai isa ya ce ba zai ji maganar su ba.
Gaskiya ne.
Ai a sannan ne ma zai kwantar da kansa, dan ya samu mulki, dan ya samu mukami ta dalilin wa?
Haka.
A'a, ba su ba ne.
Su ne fa.
Da ba su ba shi kula da ta dace ba, yaushe zai samu wani mulki? Na ruwan mulki da shi?
Wallahi babu.
Ah, to ya lalace, ba shi da tarbiyya, ya sha ƙwaya, ya tafi harkar daba, ya yi menene, ya za ka je shi a majalisa ko ta jiha ko ta ƙasa?
Shi ne fa aka Haka.
Balle a tafi dattijai.
Wallahi.
Ba a cikin dattijai, malam.
Ba ya ciki.
Ka gani ko a zuwan an yi gwamnati a ce wannan kwamishina ne, wannan advisor ne, wannan, to kai ma alkinta kanka, saboda haka kwantar da kanka, iyaye su ta saka ma albarka.
Haka.
To sai ka ga cewar ya samu ya tsallake, ya zama mutum, shi ma an yi da shi. Amma dan yana takamar yanzu ya zama attajiri, ya zama mai mulki, ya zama mai isa, ya zama waye, a kuma a ce wai sai yanda yake so za a yi.
Subhanallah.
To da matsala. Da matsala.
Babban matsala ko aka kallon.
To a tarbiyya dai kamar yadda malamai sun yi bayananta da yawa, kuma ta mabambantan fassara daban-daban, amma duka dai abin da yana tafiya kan ma'ana guda ɗaya. Abin da malamai suke ta magana shine ƙoƙarin tsarkake zuciya da jiki gaba ɗaya, ya zama na cewar zuciyar ta sami wata tarbiyya, wata kulawa, Wata tsarkaka da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, qad aflaha man zakkaha.
Haka. Haka. Allahu akbar.
Ai duk wanda ya tsarkake wannan ran, to ya rabauta.
Allahu akbar.
In dai ka gyara, to shikenan.
An wuce wajen.
Idan zuciyar ta karɓa ta kintsu, bai zama mutumin kawai ba, to in Allah ya da wannan ran ya tsira.
An samu. Haka.
To haka gangar jikin ta karɓi wannan, saboda ita zuciyar ita take gaya gaban ai, kai ɗauko kayan da ba naka ba ga su can, kai tafi gidan magajiya.
Subhanallah. Ajaib kaza.
Yanda fa ake faɗa da ne wai ko abin da Yau wato ai shi ne ai kada magajiya ta jiyo.
Ba ta yanzu. Eh, ta ce har yanzu ashe tana ta tasiri.
Yawwa to.
Haka.
To ka gani? To zuciya ce ce je ka.
Haka.
Zuciya za ta ce yi masa ƙarya, yi masa sharri.
Ƙwarai kuwa.
Yau a gaban to gaba ɗaya sai ka ga cewar idan ta sun tarbiyyantu, to duk za su dinga tsarewa, za su dinga wato kiyayewa, ba za su dinga aikata abin da yake bai kamata ba.
Subhanallah.
To kaga wannan ku ai alheri ne, alheri ne mutane lallai a kula da a samu wannan. To wannan a taƙaice shine ma'anar maganar tarbiyya.
Eh, akar makalla. To akar makalla.
To na riga na san mun sani kuma an sha bayani a kai. To idan muka taho yanzu duk za mu yi wani irin tsallake, Malam Musa.
To akar makalla, ya abin zai kasance?
Mu ƙyale batun maganar kaga batun sai an samu masa uwa ta gari da sauransu.
Eh, duk mun yi a baya.
Wannan yawwa duk mun yi.
Haka.
Saboda haka mutane duk sun riƙe.
Ƙwarai kuwa.
Insha Allahu ta'ala.
Da Allah.
To kawai za mu dara yanzu dan nan shi kake fata an samu miji, an samu mace. Wannan ita ce hanyar da take tabbatar da an samu ɗa. To wajibin da yake kan su iyayen nan su biyu, to tun a wajen ibada ta aure, to su san me suke yi.
Shi ne fa akar makalla. Kamar ya yake nan zai kasance?
Kar su zama ƙidahumai.
To akar makalla.
Kar su zama gidadawa.
Subhanallah.
Kar su zama jahilai.
Gaskiya ne.
Sun zo yanzu ya auro yar mutane, ita ma ta yadda ta aure shi. Saboda haka ta san cewar akwai saduwa ta hanyar neman wannan ɗan.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Allah yake gaya mana, nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum.
Gaskiya ne.
Matan ku gonakin ku ne, ku zakke ma gonakin ku duk ta inda kuka so.
Haka aka
Eh, duk ta inda kuka so, amma banda inda Allah ya haramta. Ko da inda ya halatta din a lokacin kuma da yake zama haramun, lokacin al'ada ko lokacin biki, don haka haram haram. Yau zakke ma iyali ta baya haram. Akwai la'anta, akwai ɗaukan cuta a cikin waɗannan abubuwan duk da aka faɗa.
Allah kiyaye. Haka.
Babu abin da baya faruwa.
Allah kiyaye.
Haka yanzu wanda zai ce maka to ai idan aka yi amfani da kwandon lokacin al'adar ai ba komai.
Subhanallah.
Wallahi da komai. Ai wannan ɗin ma haramun ne.
Gaskiya.
Haramun ne. Saboda yakan janyo abin da zai je mata illa a mahaifa. Saboda lokacin da kaga ai take tsaka da al'ada, ai wasu abubuwa suna tasowa.
Gaskiya ne.
Kuma ai duk ba dai daga mahaifarci ba yanzu take samun yake samun ai fita.
Ƙwarai kuwa.
To kai kuma sai ka zo sai aka take ta a irin wannan lokacin. To kuna iya janyo wa kanku wata matsala ko barkewar jini ya ƙi tsayawa, ko dai ga sunan dai abubuwa dai da yawa na cututtuka.
Cututtuka. Subhanallah.
Kuma wannan kar ka ɗauka zai zama maka kariya, tunda Allah ya ce qul huwa adhan. Wannan fa cuta ne. Jinin cuta ne. Takar wurin shi ma cuta ne.
Haka.
Saboda haka dan haka da kai da itan duk za ku iya cutuwa.
Allah kiyaye.
Yawwa, dan haka dai haƙuri shi yafi.
Gaskiya.
Inda kuɗi kuma ka je ka karu, duk da sun ce muna zuga.
Ai ba zuga ba da karɓar kallon. Ai abu ne da ya dace.
Allah.
Karɓar kallon. Eh.
Na da wani dattijo yana jan mu. Ya ma ya ce wallahi wai matar ta ce wai yanzu nan wato zuga ku ake ko. Na ce a sai dai Malam Musa ba ne.
Allah ya ƙara lafiya a karɓar kallon.
Ni ban yi zuga ba, ni ayar Allah na faɗa.
Shi ke ɗan ku a karɓar kallon.
Aya na kawo kawai. Kihu mata ba lakum minan nisa.
Gaskiya a karɓar
Masana wasu lasa warba. To kuma ai mun faɗa maka can ba zai iya riƙe ba. Kar
Shi ne a karɓar kallon. An yi wannan bayanin.
Yawwa, to ai kaga za su yi mana adalci.
Sosai kuwa.
Kuma kowa ma taɓa shi muke.
Eh, An mazan su ma ana bi ta kansu.
Kwarai kuwa. To Allah ya sa mu dace.
Haka a karɓar kallon.
To don haka Malam Musa, game da wannan tarayyar, Allah ya halatta ta.
Majuriya. To.
Ba za ta ƙi yadda da shi ba.
To.
Shi kuma ba zai wofantar da ita ba.
Gaskiya.
To don haka akwai ladubba, akwai adab da ake bi. Shi yasa na ce kar mutum ya zama ƙidahumi, kar ya zama bagidaje. Wannan Hanyar da za a bi a shuka ɗan, tunda Allah ya ce harthul lakum, gonakinku ne. To sai malamai suka kamanta wannan farfajiyar ta ita matar da gona. Kaga za ka je ka dasa bishiyar ka inda kake so, za ka je ka rufe ƙwayar ka duk inda kake so. To a cikin tunda dai a cikin gonar ne, a cikin gonar aka ce. To saboda haka yanzu ana nema duk ɗan da ake nema ake so yayi albarka, to sai abu matakan da zai zama mai albarka din wajen shukar. Yanzu kaga idan mutum yana da gonar da zai shuka dawa ko masara ko waye, kaga akwai maganar huda, akwai maganar sharewa, akwai maganar gasu nan dai, waɗannan abubuwan.
sai an gyara
Kaga da za a yi ƙarshe, kaga maganar taki ne da sauransu. To waɗannan kaga su ne ladubban wajen yin waccan noma yawa gonar. To ita kuma wannan gonar ta mutum, to don haka shi kuma idan ya tashi, kaga Allah ya magana wa qaddimu li anfusikum, wato ku gabatar da alheri ga kawunanku. Wasu malaman sa Abdullahi ma dan Abbas suka ce ku yi bismillah.
To
in dai har kana neman dan da zai yi albarka, to kar ka yi sakaci wajen gabatar da wannan bismillah din.
To haka.
Abinda mutum zai fara dasawa kenan. To kuma kaga mutum ba zai taho ya je ya yi mankas da giya da ƙwaya, wai da fara da aljana.
Shine fa. Allah kiyaye.
Ko Da wata wace ce dai ga sana.
haka aka karɓa kallo. Duk ga su da fara
To kaga yanzu wanda ya zo yake make, yaushe zai maganar yin bismillah?
Ba bismillah.
Kaga babu shi.
Ba bismillah.
To lallai a kula.
Shine.
Idan aka tashi ɗin nan, ya zama na cewar ana cikin nishadi, Malam Musa.
Eh, a karɓa kallo. Allahu akbar.
Ana cikin walwala. Gabatar da wani abu ga kawuna na alkhairin nan, Wasu duk sun nuna wasanni yana daga ciki.
A karɓa kallo. haka Allahu akbar.
Shari'a ta nuna kada ka afka mata kamar yadda jaki yake afkawa jaka.
Allah kiyaye.
Yawwa.
Haka.
Saboda haka kaga akwai wasu abubuwa da ake buƙata. Mutane suna sakin wata dama da abin da zai ja musu shakuwa tsakaninsu da matansu. To wannan mu kula, mu kula ta hanyar da kaga dan tsire tafi da shi.
Haka. Gaskiya ne. Yawwa.
Kaga dan yan kaji ne, tafi da su, Malam Musa.
Yawwa. Shine daidai.
Kaga wani in mai shan mai shar alewa ce, dan tafi da wannan.
Ita ma. Yawwa. Kallo.
Tana son ta ci kwakwa ko da ɗan dabino, kai mata.
Allahu akbar.
To dan ƙwaya ma aka ce wai za a sha wancan abin nan da yake sa a maye. Wai shi ma tun da ya sa haka ne wai sai tafi da shi. An yi ta koke-koken irin wannan abin nan lokacin da aka sa al'amarin a gaba sosai.
Haka aka
Sai ka ji ana maganar ai ita ce ta sa mijinta ma ya je ya siyo mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An lalace mala.
Allah lalace da sosai
To yanzu a ce kuna maye, ku zo saboda haka shi kenan, sai kuma Allah ya kaddara muku samun da a wannan lokacin. To Malam Musa yaya kenan?
An samu Haka.
Wannan dan ya zai zama? To kaga sai haƙuri kenan.
Gaskiya ne akarwa kallo.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa law anna ahadakum, da a ce ɗayan ku za ta ahlahu zai zike ma iyalinsa, sai ya ce bismillah, da sunan Allah.
Haka.
Allahumma jannibna shaitan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Wannan ita ce addu'ar da za ka yi, kai bismillah, ce Allahumma jannibna shaitan wa jannib ash-shaytan ma razaqtana.
Haka. Allahu akbar.
Ya Allah, ka nisanta ni da shaitan, kuma ka nisanta shaitan daga abin da zaka azurta ni da shi. Wannan shi ita ce shine mataki na farko tukunna.
Da za a
Saboda idan baka taka abun birki tsakaninsa ko ka raba tsakaninsa da shaitan ba, to za a samu matsala.
Allah ya kiyaye mu.
Manzon Allah shine sai ya ce in har ya zama na faqud ya bainahuma waladun, sai ya zama na an hukunta samun da a tsakaninsu, in dai har an samu, lam yadurruhu, to wannan shaidanin ba zai cutar da wannan yaron.
Haka. Allah ya saka da alkhairi a karɓar kallahu. Mu yi mukaddima insha Allah a shiri na gaba.
Na'am.
Malam ya sake shigowa sai mu dora. To a madadin babban malamin namu a Sheikh Malam Al'aba wanda muke kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi, fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa Gina Adam da ya shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.